Da zuwa. Yaro mai kyau, mun ji awa 3 ana muna jira ka fito wallahi. Ah, wallahi wannan in na yi kamu kaɗan sai ya ce laifi. In na zo na kusa da kai yanzu nan muna wuce zai kama duka na bari in ba ci.
Rike shi da Allah, riƙe shi.
Wallahi wani yaro. Abokin namu ne amma baya mana adalci.
Riƙe mana shi.
Ya fi mu kuɗi ne tun yana ƙarami yake samun kuɗi, mu ba ma samu, shi ne na mana wulakanci.
Wallahi.
Yanzu wai ni ne mai goje ce wannan ba.
Kan Allah kai mana shiru Allah. Wannan sabon keken ne da na ce muke za mu siyo. Shi ne na wallahi muka je muka siyo. Kin ga jiya jiya aka kahi.
Gaskiya kam na ga keke.
Na ce dole sai na zo na nuna baby. Saboda ba yanda za a yi keken nan a ce wai an sayo shi. Hawan mu kenan. Kin gani na hawan mu kenan wallahi.
Sabo ne, gashi nan gal.
Sabo ne. Ko ba dan gwari?
Wallahi ce ta wanda ya fito da shi daga Ghana. Wani kawu nasa ne ya dawo daga America da ya bi ta Ghana shine ya siyo nan cece.
To shine wannan bayan mun siyo jiya jiyan nan ya zo. Na ce to he na zo na nuna muku.
Ai wannan kamar keken babanmu wanda ya bata.
Wula ne cece na babana ka wanda ya bata.
Eh.
Cecen da an zo da shi daga waje ka sanin babana ka yana da kuɗi shi wannan cece ne daga waje.
Ka ji ƙato.
Wannan ne yana da shi a waje.
Wannan keken daga ƙasar waje zo.
To ba ka je ka kira babana ka mu gani, ka kira shi yanzu mu gani. In cece na shi ne ya faɗi.
Wannan dai keken baba ne.
Keke sabo wannan, ka je ka kira shi mu gani mana. Kar ka lalace mini zuciya, yaro mai kyau.
Jira ni.
Kar ka lalace mini zuciya.
Ka amma ban taɓa sanin tumu ba ne. Banza ba gwari, ya za ka yarfa ni haka?
Menene mun yi?
Haba da Allah, ya za ka yarfa ni?
Fitsari ne na ji ina zuwa.
Kai ka san kai. Ah. Yau kin fito.
Ya ta ai wannan keke na ne wannan ai.
Ba na gaya musu ba cewa wannan keken ka ne, ba sai da ba.
To ya aka yi samarin ki kuma za su ɗauke min keke na?
Ba wallahi mun zo, na zo in nuna maka cewa da mun sai sabon keke ne.